Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan fitowa ita fitowa ta 33 da izinin Allah da yardarsa. Kuma ala kulli halin, manufa da nihi shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkinsu da kuma yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirarin ta zo ta faɗa da cin hanci da rashawa, gwamnati akan faifai kowa ya gani, kuma gwamnatin da ta ce za ta yi mulki akan adalci da gaskiya da ihsani da karamci da kyautatawa. A cikin wannan fitowa, insha Allahu, zan ba ku labarin adadin kuɗin da aka kashe a wajen yin sulhu da wa'anda suka koma daji suna faɗa da gwamnati suna kashe mutane, da kuma kuɗin da aka kashe wajen ba da tukwici da kamisho na wa'anda ke tsakanin gwamnati da waɗanda su koma cikin daji suna faɗa da gwamnati suna kashe mutane. Me ya ja wannan? Duk mai kallo mai saurare, kwanaki 3 da suka wuce, wakilan Fulani da dattijo da yaro, ga gwamna da jami'an gwamnati zaune sun yi bayanai. Bayanan nan na da tasiri saboda sun yi maganin kuɗi. Idan ka kwatanta kuɗin da suke cewa ana ba su da kuɗin da sakataren gwamnati ya karɓa a cikin shekara 4, musamman kuɗi na maganan kuɗaɗen da za a baiwa mutane masu ɗauke da bindigogi, mutanen da ke cikin daji da wakilansu, hankali bai ɗauka, sai dai kai mai saurare kai ma kanka ƙiyamun laili. A saurari wannan.
Tun da nake zowa nan ba taɓa 100,000 ba na sa aljihu na tafi. Ba a taɓa bani 100,000 na sa aljihu na tafi na je na kashe buƙata ta. Amma duk sanda na zo gidan gwamnati, abin da ake cewa an bani miliyan, na taushe, na je gida na hana kowa. Saboda duk wanda ya zo nan gidan gwamnati yau, in ya koma, abin da kake an bashi miliyan 2. Ya kawo mun zo na ba mu na mai 10,000 mu ta gida.
To kun dai ji, kun ji abin da dattijo ya ce, cewa bai taɓa zuwa gidan gwamnati ba in an gayyace shi aka ba shi 100,000 ya je ya kashe matsalolinsa. Ya ce ƙarancin mafi yawancin abin da ake ba su ba taɓa ba shi fiye da naira 10,000 ba. To ya ce matsalarsa shine in ya koma daji, in dai an san ya zo gidan gwamnati, ana nan ana tunanin an ba shi miliyoyin kuɗi ya kwanta a kansu. Saboda haka ko ya yi magana ba ta da tasiri a cikin dattawa da kuma wajen yara waɗanda ke riƙe da bindigogi. Abin mamaki shine ranar cikin wata na September, tsakanin watan September da watan Disamba, wannan takardar da ke hannuna sunanta Security Sector Report. Wa ya ruwaito shi? Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Malam Mustapha Inuwa. Shi ya ruwaito wannan ƙasida wadda ke da feji 7 da sa hannun shi da komi. Kuma wannan report ɗin yana nan haɗe da wannan muryar tawa ta bidiyo, zan saka muku shi a karanta. Shi ya ruwaito cewa ga nasarorin da aka samu a ƙarƙashin ofis ɗin sakataren gwamnati tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta 2019. Ya ce daga cikin nasarorin da aka samu Shine kwata ta ƙarshe ta shekara ta 2016, that is tsakanin September, October, November, December. Shi ya rubuta da sa hannunsa, ya ce ya karɓi kuɗi hannun gwamna biliyan 3 da miliyan 378 da 771,000 da naira 257 da kwabo 12. Menene dalilin karɓar wurin nan kuɗin nan? Ya ce kuɗi ne ya kashe na amnesty, na yin sulhu tsakanin shi da waɗanda ke ɗauke da bindiga, wanda suka cikin daji, wanda suke karkashe mutane, suna sace masu dukiyoyi, suna satarsu, suna kore masu dabbobi. Ya ce ya anshi wannan kuɗi ne ya yi sulhu da su. Kuɗin da ya karɓa biliyan 3 da miliyan 378 da 771,000 da naira 257 da kwabo 12. A cikin wannan ƙasidar da ya rubuta, wadda gata nan na sanya tare da wannan bidiyon da signature shi, ba kalmomi na ba ne ba. Mustapha Inuwa ya ce ya karɓi kuɗin nan hannun gwamnati, ya kashe su a wajen yin sulhu. Ranar 28 ga watan 10 shekara ta 2018 ya sake ruwaito ƙasida wadda ya ce ma gwamna ya bashi miliyan 314, kuma ya bashi kuɗin nan. Me zai yi da shi? Cost of reconciliation with bandits. Ya gaci ya kashe wannan kuɗin, kuma sai ya ce wai akwai sulhun farko da yake so ya ƙara yi banda wancan, banda wanda ya na shekara ta 2016. Sai ya dawo, ko ya manta ne, sai ya ce ma gwamna 28 ga watan 10 shekara ta 2018 yana so a bashi kuɗi miliyan 314. Me zai da su? Sai ya ce sulhun farko da waɗanda ke cikin Ruga Forest. Ya anshi wa'annan kuɗi. Ranar 26 ga watan 10 sai ya anshi miliyan, sai ya ce gwamna ya bashi miliyan 145. Me zai yi da shi? Wai akwai masu shiga sulhu tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda ko kuma waɗanda suke cikin daji da bindigogi. Wannan mutanen waɗanda su ne ke sulhu, dillalan sulhu, ya ce ma gwamna yana buƙatar miliyan 145 ya ba su. Gwamna ya ce ya ba shi miliyan 145 a ba dillalan sulhu. Saboda haka 26 ga watan 10 aka ba dillalai kuɗi miliyan 145, dillalan sulhu. Bayan kwana 2 shi ne ya rubuta ya ce to dillalan sulhu sun je sun yi sulhu, ana buƙatar miliyan 314 domin a baiwa su masu riƙe da bindiga waɗanda ke cikin daji. Gwamna ya bashi. 28 ga watan 10, wannan ranar dai da ya anshi wannan kuɗi miliyan 314, sai ya ƙara cewa yana buƙatar a sanadiyar wancan sulhu na farko wan shekare ya ƙara samun wanda za a yi sulhu da su, yana buƙatar a bashi miliyan 671,875,250. Menene nasu? Second reconciliation with bandits, sulhu na biyu da kuma kuɗin da za a baiwa masu riƙe da bindiga a cikin daji. Gwamna ya bashi. Da kan shi dai a cikin wannan ƙasidar yake cewa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun haɗa gwiwa sun kashe kuɗi biliyan 5 da miliyan 765 da naira 234,000 da naira 2,034 da naira 123 da kobo 99. Ya ce haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Katsina sun kashe wannan kuɗi. Menene wannan kuɗin? Su ne post amnesty. An riga an yi sulhu, an samu zaman lafiya, aka kashe wannan kuɗi wajen baiwa mutane da ke cikin daji kayan roman dimokuraɗiyya, a gina masu asibitoci da makarantu da hanyoyi da kayan jin daɗi. ‘Yan uwa, idan ka tara wa'annan kuɗin, abin da aka kashe biliyan 10 da miliyan 274 da naira 880,631 da kwabo 11.
Ina na samu wannan abun? A cikin wannan rahoton wanda Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati, ya ruwaito cewa wannan shine wasu daga cikin nasarorin da aka samu a harkar tsaro a ƙarƙashin jagorancinsa. Wannan rahoton, insha Allah, ga na saka muku akan WhatsApp, ku karanta tare da wannan muryar tawa. To wannan abin ya yi daidai da Fulani na cewa in sun zo 10,000 10,000 ake ba su wakilansu. Sannan zai yiwu a ce an kashe kuɗi biliyan 10 a madadin Fulani da ke cikin daji, sannan shugabanninsu su zo gaban gwamna, gaban jami'an gwamnati, su ce abin da ake ba su 10,000 10,000. Ya kamata mai girma gwamna, don girman Allah, ka farka ka fahimci irin ɓannar da sakataren gwamnatin ka yake yi. Ya ce duk kuɗin da yake kashewa na security, wannan kuma da bakinsa, sai an sa hannu. Muna son sakataren gwamnatin jihar Katsina ya ba mu sunayen ƙungiyoyi waɗanda ke cikin daji suna faɗa da gwamnati, ya ba mu sunan shugabanni da ƙungiyoyin da suke jagoranci da nawa aka ba su da kuma sa hannunsu. Don dai ba Fulatanin da zai baro daji a matsayin shi na wakili, ko dattijo ko yaro, har dai in zai zo gidan gwamnati a bashi kuɗi, wajibi ne zai sa hannu. Muna so mu ga sa hannunsu, muna son mu ga inda aka kashe kuɗin nan. Kun maganar cewa an gina makarantu, an gina asibitoci, an yi hanya a cikin daji na biliyan 5, wallahi ƙarya ne. Ina da takardar kwangilolin da aka ba kamfanin na guda biyar na gina asibitoci a cikin daji. Gaba ɗaya kwangilolin nan wallahi ba su kai 100,000 ba. Gaba ɗayansu kamfanin na ne guda biyar ko guda shida, ina da su. Kuma insha Allah wata fitowa nan gaba zan ba ku sunayen kamfanin nan da masu kamfanin nan da takardar da aka ba su aikin nan da kuɗin da aka ce an yi aikin nan. Gaba ɗaya ba su kai 100,000 ba. Amma an ce gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Katsina sun yi haɗin gwiwa sun kashe kuɗi biliyan 5 da miliyan 765,000 da naira 224,000 da naira 123 da kobo 99 wai wajen post amnesty, wajen gina hanyoyi da asibitoci da makarantu, saboda waɗanda ke cikin daji da bindigogi suna faɗa da gwamnati, suna faɗa da junansu, suna zalunta junansu, kamar da wani mai bayani daga cikinsu ya faɗa.
Ba a baka shugabanci ka je ka koma ofis ka zanna. Ka ba talakawanka. In lokaci ya yi ka ce ina son ganin talakawanka. Wallahi tallahi in aka wayi gari aka ce ba jami'in tsaro ba gwamnati an ba mu free. Wallahi wallahi ko da ƙarfi da yaji sai mun ci yaƙin. Mun sani.
To wannan wai ita ce harkar tsaro ƙarƙashin Mustapha Inuwa, sakataren gwamnatin jihar Katsina. Shi yasa na ce yau ne ya kamata in saki takardar nan da sa hannun Mustapha Inuwa. Shi ke rantsuwa cewa kuɗin da Mahadi ke magana cewa an ɓannatar a wajen harkar tsaro biliyan 52 ƙarya ne. Billahi azim ina na aka magana ta. An ɓannata kuɗi na tsaro, an yi wadaƙa da su, an yi sama da faɗi, an fitar da su, an ba da kyautar su. Biliyan 52 da sunan tsaro, babu tsaro, kullum tsaro sai dai ƙara taɓarɓarewa yake. Mustapha Inuwa ya taka rawa gani, ya taka babbar rawa wajen taɓarɓarewar harkar tsaro a jihar Katsina. A sanadiyar wannan abin da ya faɗa, wanda ya yi saɓani, ya sha bamban da abin da ke ƙasa. Duk inda aka ce an kashe biliyan 10 kawai wajen yin sulhu, ba harkar tsaro ba, kawai wajen yin sulhu, ya kamata a ga sulhu a ƙasa. Duka mutane ke cikin dajin nan su nawa ne? Wallahi kowannensu gaba ɗaya a cikin wannan kuɗin zai samu miliyan 5, 5, 5, 5, 5 har kuɗin nan sargu. Su nawa ne a cikin dajin? Ai ba Fulatani wanda aka nuna muku a cikin hoto ɗazu ya ce su wani wani a cikin dajin nan sun san yawan su, ba su da yawa. Wannan ya kamata mutanen jihar Katsina ku farka, ku faɗaka, ku hankalta cewa idan kuka bari Abin nan na daji wallahi sai ya shigo cikin binni. In ya shigo cikin binni kuma, da wanda ke GRA da wanda ke cikin daji an zama ɗaya. An zama ɗaya kawai saboda son zuciya wasu tsirarin mutane 'yan kaɗan. Babu fa yadda za a yi a zaman lafiya a jihar Katsina. Idan ana ruwan sama, yanzu ruwan sama ake yi, gidaje da yawa a ƙauyuka da ƙananan hukumomi katangunsu sun zube, sai dai danni da kwano, ba su da kuɗin gyarawa. Amma ka shigo cikin jihar Katsina, ka je GRA, ka je ka ga irin gine-ginen da ake na tashin hankali. Cikin kowane gida 10 da ake ginawa mai kyau, takwas na mai riƙe da muƙamin gwamnati ne a cikin gwamnati ne a yanzu. Sai ga mutum yana gina gida ɗaki 40, sai kai tunanin wai wannan ko yana sanin a cewa akwai mutuwa. Kai yau da akwai kasuwa da ake sai da shekaru, a ce akwai shekara 10 ta saidawa, kawai sa kuɗi ka saya ka ƙara ma shekarunka. Akwai shekara 20, akwai shekara 30, akwai shekara 50, akwai shekara 60, akwai shekara 70. A ce ma kasuwa ce ta sai da shekaru, ka je ga kuɗi ka je ka saya. Idan ɗan shekara 1 ya je kasuwan nan ya so shekara 60, ya yi daidai, yana ƙudurin ya kai shekara 60. In ɗan shekara 5 ya je so shekara 55, ya yi daidai, yana ƙudurin ya kai shekara 60. Idan ɗan shekara 20 ya je so shekara 40, shi ma ya yi daidai. Amma daga kai ɗan shekara 60, komin kuɗinka in ka je ka da shekara 60 ta saidawa a kasuwa, kai ka sai in ka sai ta kai ganganci. Kai ɗan shekara 70, in ka je kasuwa ka je ka da shekara 50 ko 40 ta saidawa, in ka saye ta wallahi ka ganganci. Amma sai ka samu ɗan shekara 70 ya saye gidajen makwabta ƙarƙaf, yana gina gida wanda Allah kaɗai san iyakarsu. Gidan saman da nan da shekara 5 in an ce ya taka ya hausan bai iya takawa. Duk gidajen da ake ginawa a GRA na Katsina da wasu hedikwata na ƙananan hukumomi, jama'a idan kun bincika, kuɗin gwamnati ne aka sata, aka yi cuta, aka yi ha'inci, aka yi sama da faɗi, aka gina su. Fulanin nan suna shigowa cikin daji, suna shigowa cikin binni, 'yan ta'addan nan suna shigowa cikin binni, masu satan mutane suna shigowa cikin binni, masu sata awakai da dawakai da shanu da raƙuma suna shigowa cikin binni, suna kallon gidajen nan. Gida kai ka ce a Hollywood kake, gida kamar cikin sinima, ba wanda bai san jin daɗi. Irin wannan abin ne in suka gani suka koma daji sai su ce lalle zanna ba ta ƙare ba, wai an sai da biri an sai dila. Matuƙa suna ganin abin nan ba su ƙara ba da dama a zauna lafiya. Wannan kira ne ga gwamnati, musamman gwamna, in dai daga su kake kana so a yi zaman lafiya, zaman lafiya ya dawo, a warware matsalolin masu zama cikin daji suna faɗa da gwamnati, wallahi tallahi ka ɗauki Mustapha Inuwa ka ajiye shi gefe a matsayin sakataren gwamnati. Shi ne babban matsalar jihar Katsina, shi ne babban matsalar ka. Baya gaya ma gaskiya, ya nema sama da faɗi, ya nema rufa-rufa, ya ja maka zare a fuskarka baka gani, ya toshe ma kunnenka baka ji, ya rufe bakinka baka iya magana. Ran lahira yayana, Your Excellency Dallatin Katsina, Executive Governor Katsina State, Alhaji Aminu Bello Masari, Right Honorable Former Speaker, ran lahira wallahi kafin Allah ya tambayi Mustapha Inuwa yayai da duke jihar Katsina, kai zai fara tambaya. A wannan ranar ba mai shaidarka sai kunnanka da ya toshe, sai idanuwanka da suka rufe, sai bakinka da ya rufe ka kasa yin magana, ka kasa ɗaukar matakai. Wannan shine saƙo na kai tsaye. Idan an kashe biliyan 10 a kan sulhu, daga bakin sakataren gwamnatinka ga ƙasida da ya ruwaito da sa hannunsa, Lallai ya kamata mutanen daji kusan cewa an kashe biliyan 10 a dalilin ku. Ya kamata ku zo wajen gwamna ku nemi ba'asi, ku yi masa bayani iya sanin ku an kashe biliyan 10 a kan ku ko ba a kashe ba. Ku kun sani, waɗanda ba sani a cikin gwamnati yau kun sani, mutanen Katsina da ba ku sani ba yau kun sani. Yayin uwana, a ci gaba da yin addu'a. Addu'a wanda aka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Ga samfarin addu'a. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ya halicci dukkan sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu. Muna daga cikin halittunka ya Allah masu rauni rauni gare mu. Ya Allah, baka da rauni, ƙarfi gare ka da rinjaye da galaba akan dukkan al'amura. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ya Allah, wa'anda ke shugabancin mu yanzu a jihar Katsina ya Allah, da wa'anda ke sarrafa dukiyarmu ya Allah, Allah ka san su. Daga cikin ni'imominka ne ya Allah ka ba su wannan mulki har suka samu dama a kanmu. Ya Allah, idan suna mulkanmu ne, suna sarrafa dukiyoyinmu ya Allah akan adalci da amana da tausayi da rangwame da afuwa, ya Allah ka fi kowa sanin haka. Ya Allah, in wannan shine gaskiya, Allah muna roƙon ka taimake su, ka ƙarfafa su, ka haskaka masu, ka yassare masu, ka ba su haƙuri, ka ba su juriya, ka ba su dauriya, ka ba su jajircewa, ka ba mu ikon bin su, ka ba mu ikon yi masa ladabi, ka ba mu ikon yi masa addu'a ta alheri, kuma ka haɗa zukatanmu da nasu. Ya Allah, idan kuma waɗanda suke mulkanmu yanzu a jihar Katsina suke sarrafa dukiyarmu ya Allah, suna yi ne bisa ga son zuciya da cin amana da rufa-rufa da sama da faɗi, Allah ka san haka. Allah, in haka ne al'amarin yake, Allah mun kawo kukanmu game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙararsu wurinka, ka saurari mu a matsayinka na adali. Ya Allah, mulkin da ka ba su ni'ima ce daga gare ka, ka ɗora su a kanmu. Allah muna roƙonka ka ƙwace wannan mulki, ka fizge shi, ka anshi. Idan ka anshe, ka fizge, ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayan ka an za su fi adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah muna roƙonka, yadda suka talauta mu, suka firgita mu, suka tsorata mu, suka hana mana kwanciyar hankali, suke sanadiyar karkashe mu, ya Ubangiji Allah ka yi masu tsawon rayuwa. Ya Allah su ma ka firgita su, ya Allah su ma ka tsorata su, ya Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Dukiyarmu da suka ɗiba suka maida ta ganima saboda gudun talauci, Allah ka yi masu tsawon kwana su ga talauci. Ya Ubangiji Allah ka firgita su a madadinmu, ka tsorata su a madadinmu, ka farraka su a madadinmu, ka hana masu kwanciyar hankali a madadinmu ya Allah. Kuncin da suka samu da tashi hankali suka a cikin rayuwa da talauta mu da suka yi, Allah ka sanya al'amarin ya zama kafara a kanmu, kafara a iyalinmu, kafara a 'yan uwanmu, kuma ka sanya wannan kunci ya yi mana sanadiyar shiga aljanna firdausi a ƙarƙashin karamcinka ba tare da hisabi ba ya Allah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma.